Sannan a wannan na kau da maƙiyi daga inda kake, amma fa a ji tsoron Allah, don wannan sirrin in ba don mun ga abubuwa suna ta yin mara daɗi, misali irin abin da ya faru a Sokoto ɗin nan, idan an ga kafirai za su addabe ku, kawai mutum ya je musu. In dai ya ga kawai za a takura ka ga kafuri, to za ka iya masa wannan kuma zai halaka. Ana neman ƙoyin kaji gura gurbi guda uku. Kowa ya san gura gurbi, idan kaza ta haihu ta ƙyanƙyashe tana barin wani lokaci ƙoyi ɗaya zuwa biyu haka. To irin waɗannan ƙoyayen za ka nemo ƙwaya uku. To sai ka samu kashin angulu. Kashin angulu, in kai Bafulatani ne, bu'e jiga. Bu'e jiga, jiga kenan. To wannan kashin angulu sai a shafa ga wannan ƙoyaye ɗin. Idan an shafa, sai a zauna kowane ƙoyi ɗaya sai a karanta masa tabbar yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatabi fi jidiha hablum min masadin. Sai a tofa a kai. Sai an samu ƙafa 70. Ƙafa 70, in aka samu ƙafa 70 sai a bari sai dare ya yi. Idan bari dare ya yi, sai a je wata bishiya ana kiranta tinya. Ban san ake kiranta burohi, ina ji da Fulatanci. Tinya da Fulatanci kuma ina ji ko burohi, ina ga dai burohi ne. Wani bishiya mai ƙaya kuma an taɓa shi yana fidda ruwa. To sai a je ƙoyin nan ɗaya bayan ɗaya ana jefa shi akan tinya, an zo jifa sai a faɗi abin da ake so ya samu wancan mutumin ko irin yanda ake so Allah ya masa. To sai a jifa, yanda ka jifa nan abin zai same shi. Amma dan Allah a ji tsoron Allah, kada a yi wa musulmi dan uwan musulmi, ba kyau. Amma kafiri wanda ya addabe ku a wuri ko wani shoshi shugabansu yana sa a muku kiɗa ya hana ku walwala, kuma saboda ƙasa ɗaya in an yi magana sai a tada rigima, to a yi wannan sai Allah zai kau da su wannan wurin. Amma fa ka tabbatar in kai wallahi ko kokonto in baka yi sadaka mai ƙarfi ba kai ma sai taɓa ka. Yawwa, shine gaskiyar magana kawai. Don mun yi mun gani. To Allah ya kawo mana afuwa.